Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya 'yan uwa, Allah ya karɓi ibadunmu, ya amsa addu'o'inmu a cikin wannan wata mai albarka. Dakta ya ce wa Dadi mu je ofis za mu yi magana. Bayan sun shiga, dakta ya nuna wa Dadi kujera mai fuskantarsa. Ya ce ya zauna, sannan ya fara mishi bayani. Alhaji, mun kasa gane ainihin abin da ke sa mishi kumburi. Tunda aka kawo shi yake kumbura kuma yana fidda wani irin wari. Amma na yi mishi allurar kumburi, yanzu ya fara saɓewa. Sannan ƙafarsa sun samu matsala, sai dai ba karaya ba ce. Bincikenmu ya nuna ba zai iya tafiya da su ba sakamakon ƙashin bayansa ya samu matsala. Sannan tun da aka kawo shi yana cikin wani irin yanayi, ba zai iya motsa ko da yatsan shi ba. Zuciyarsa tana kunshe da damuwa wadda ta haifar masa da harbawa ba daidai ba. Insha Allah muna kan bashi treatment har Allah ya bashi lafiya. Ga wannan takardar, duk abin da aka kashe ne ka je cikin asibitin ka biya. Da fatan za ku yi haƙuri da wannan ƙaddarar da ta same ku. Na gode likita, Allah ya saka da alkhairi, cewar Dadi ya tashi ya fita. Su Momi suka taso dukkansu. Alhaji, me ya same shi, me likita ya ce maka? Ba komai, mun bayanin kuɗin da aka kashe ne, zan je na biya, kwantar da hankalinku, zai samu lafiya. Dadi cikin kankanin lokaci ya je ya biya duk kuɗin da aka rubuta, sannan ya dawo. Ya samu su Momi ya ce musu shi zai tafi Kaduna cikin daren nan, don shi ba zai zauna ba. Momi ta ce ita ma za ta bi shi. Salma sai ta zauna da shi, su su tafi da boy. Salma ta daka tsalle ta fashe da kuka, wai ita ma ba za ta iya zama da shi ba, don wari yake yi kuma tsoro take ji. Na haka sai dai su tafi tare a sami mai kula da shi. Dadi ya amince da zancen, in sun je Kaduna za su sami mai kula da shi su biya shi. Ya je ma dakta sallama za su tafi, za su turo mai kula da shi. Abin ya yi matuƙar bawa Dr. Bilal mamaki, sai ya ce ba komai. Dadi ya fito suka wuce, suna cikin mota Momi ta ce, "Ni fa gaskiya Alhaji mu kwana, in ya so da safe sai mu tafi saboda dare ya yi." "I Dadi, mu kwana, dare fa ya yi," cewar Salma. "To ba damuwa, bari na duba mana hotel sai mu kwana, in ya so da safe ma je gida." Haka suka tafi suka bar Safwan bai san halin da yake ciki ba, tamkar mara gata. Gaba ɗaya lalurarsa ba ta dame su ba, musamman Dadi da asiri ya tasiri a kansa. Safwan ba komai ya sa shi kumburi da wari ba, illa maganin da Salma take saka mishi a cikin abinci. Sannan wannan magani shine ya haifar masa da lalata garkuwar jikinsa, yanda ba zai moru ba, kuma shine ma ya sanadin accident ɗin da ya yi. Yana cikin tafiya a mota ya ji ya kasa haɗiye yawu kamar an shaƙe mishi wuya. Nan take numfashinsa ya soma sarƙewa. Yana ta ƙoƙarin yin fakin amma hakan ya ci tura. Haka motar ta ƙwace mishi ya sauka kan hanya ya faɗa daji. Motar ta je ta bugi jikin wata bishiya, daga nan Safwan bai sake sanin inda kansa yake ba. Har aka kawo shi asibiti. A ɓangaren Dadi kuma wannan maganin da Momi take saka mishi a cikin ruwan wanka shine ya tasiri a kansa har ya haifar mishi da tsananin tsanar Safwan a cikin ransa. Ya ji lokaci ɗaya baya son ganin sa, haka ma abin ya zo da sauƙi saboda rashin saka mishi maganin a cikin ruwan shansa wanda Momi ta ba su Hailat. Su Dadi sun samu hotel wanda ya biya musu ɗaki biyu. Nasu ɗaya shi da Momi, sai Salma da Boy. Sun isa masaukin sannan aka kawo musu abinci kala-kala. Suka ci suka ƙoshi sannan suka bi lafiyar gado. Ɓangaren Sailat kuwa Umma bata dawo ba sai bayan sallar isha'i ta iske Sailat tana bacci. Tashin ta ta ce, "Ke Sailat, tashi, har kin dawo? Ba kin ce sai bayan kwana 2 ba?" "Ni Umma, tafiya ce ta taso masa shine ya ce in dawo gida gobe na koma." "To shikenan, kin ci abinci kuwa?" "Ban ci komai ba." "Tashi ki je ki siyo biredi ki ci da ruwa, dan ni na ci abincin gidan mai unguwa." Sailat ta ɗauki hijabi ta saka sannan ta amshi kuɗin ta tafi siyo biredi. Ba ɗau lokaci ba ta dawo ta zauna ta dinga tura biredin ba don daɗi ba, sai don saboda yunwar da take ji. Gaba ɗaya hankalinta bai a kwance yake ba saboda tunanin halin da Safwan yake ciki. Tsakiyar dare ta tashi ta yi nafila sannan ta yi addu'o'i ta koma barcinta. Gari na wayewa ta yi sammako ƙarfe 7 ta yi wa Umma sallama ta isa gidan aikinta. Gaida mai gadi ta sannan ta wuce ciki ta buɗe falon ta shiga. Ta je ɗakinta ta ajiye jakar kayanta.
Ta fito ta fara aikin da ta saba, zuwa ƙarfe 9 ta kammala komai. Ta isa kicin ta ɗora indomi, bayan ta dahu ta sauke ta juya a plate. Ta wuce ɗakin ta zauna ta ci ta ƙoshi. Ta kora da ruwa. Ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa, sannan ta canza kayan jikinta ta bi lafiyar gado domin ta huta. A ɓangaren su Daddy, da misalin ƙarfe 8 suka kamo hanyar Kaduna. Tafiya suke ba ji ba gani, ƙarfe 10 saura kwata Silent ta ji hon mai gadi na ƙoƙarin buɗe ƙofa. Ba shiri ta tashi ta fito falo ta tsaya, a tunaninta sun dawo har da Safwan ne. Boy ya shigo da gudu ya rungume ta, ita ma ta mishi oyoyo. Momi da Salma suka shigo a tare, Salma ta zo gun Silent ta kwashe ta da mari. Dan ubanki, ba na ce ki fita hanyar yaro na ba? To ko dai ke maiya ce ne? To kurwar sakur yar matsiyata, matsa ki ban guri sha sha sha. Silent sumi sumi ta bar gurin ta shiga ɗakinta. Tana kukan baƙin ciki. Haba Salma, ki riƙa ragawa yarinyar nan fa, bana so kina shiga shirginta, cewar Momi. Salma ta haura sama tana kunkuni, Momi ta bi ta da kallo ta kwafa. Misalin 12 rana Sahila ta fito ta nufi kicin ta ɗora musu jollof rice da naman kaza, sannan ta haɗa da juice ɗin kankana. 1:30 ta kammala, sannan ta haura sama ta shiga ɗakin Momi da sallama ta ce, "Na gama abincin, na jera a dining." "To Sahila, kin ɗibi naki ne?" "I, na ɗiba." "Shikenan, za ki iya tafiya." Salat ta fito ta wuce kicin ta ɗauki abincin, sannan ta wuce ɗaki. Bayan ta gama ci ta kora da ruwan lemo, ta fito ta wuce lambu. Momi sun sako cin abinci, gaskiya ta yi santi sosai, dan abincin ya mata daɗi. Ita kanta Salma ta ji daɗin abincin sosai. Momi ce ta ce wa Salma in Daddy ya dawo ta ce mishi ta fita saboda za ta je wajen boka. Ta isa gidan boka ta sa'a kuwa ta same shi. Ya ce, "Hajiya, aljani Guntu yana miki sannu da zuwa." Ina amsawa. "Boka, dama na zo ne bisa kan batunmu, ni dai hankali na ya ƙi kwanciya. Ina ganin burina ba zai cika ba tunda wanda nake burin samu da shi ya yi hatsari. Shi ne na zo ko zan ƙara samun wani taimakon." Dariya ƙaƙale da ita ya ce, "Hajiya, aikinki ya kammala. Dan aljani Guntu yana kan aikinsa, kuma wannan maganin da ake saka a Safwan shine ya haddasa mishi yin hatsari. Sannan aljani Guntu ya taimaka wajen karya masa garkuwar jikinsa. A yanzu Safwan ya gama moruwa a duniya, ya nakasa, ba zai taɓa aiki da ƙafafuwansa ba. Amma boka, na ji daɗi sosai. To yanzu ya abin zai kasance? Ni ina son dukiyar Alhaji ta zama mallaki na, da riƙa juya shi shi da Safwan. Daga bisani sai in hallaka su baki ɗaya ta yadda al'amuran za su zo min cikin sauƙi. Hajiya, buƙatar ki ta cika, don a yanzu haka ke ce za ki juya akalar Alhaji. Shi Safwan tashi ta ƙare don ba zai taɓa moruwa ba. Ga wannan laya ki sanya a cikin filon da Alhaji ke kwanciya, za ki ga biyan buƙata. Cike da farin ciki ta amsa jikinta na ɓari. Na gode boka, ki tashi ki tafi ki ajiye kuɗin a nan. Babu so ki ƙara dawowa, buƙatar ki ta biya. Haka ta ajiye kuɗin ta kamo hanyar gida cike da murna da farin ciki. Bata iske Salma ba don ta fita zuwa gantalin da ta saba. Boy yana gun mai gadi yana wasa. Momi ta isa ɗakin Sahila ta iske tana karanta littafin girki. Sahila ta mata sannu da zuwa, Momi ta amsa da yawwa. Karatu kike yi ne? Yi Momi. Yawwa, ban tambaye ki ba. Ya jikin yaya Safwan? Jikinsa da sauƙi, sai dai yana jin jiki sosai. Yanzu ma mun taho ba kowa a gunsa, Alhaji ne zai nema masa wanda za ta zauna da shi. To Momi, ga shawara, tun daga ni ai sai a kai ni na yi jinyarsa. Me ya amfani na? Kuma kin ga tunda Anti Salma tana nan sai ta riƙa taya ki girkin kafin ya ji sauƙi na dawo. Ko ya kika gani Momi? Momi tana jin daɗin yadda Salat ke girmama ta, kuma ta ji ta yarda da shawararta tunda dama ba so take ya samu lafiyar ta ba. Ba so take ya samu lafiya ba, ta san Salat ba wata iya jinyar kirki za ta yi mishi ba. To shikenan, Alhaji ya da zan gaya masa. Sai ya saka direba ya kai ki, kin ga komai ma ya zo da sauƙi. To Momi, ba damuwa, ai mun zama ɗaya. Ya yi kyau Salat, na yaba da ke sosai. Na haka na ƙara miki albashi ya koma 10,000 a wata. Salat cikin jin daɗi ta mata godiya tare da addu'a. Hakan ba ƙaramin ƙara faranta ran Momi ya ba. Abinda Momi bata sani ba cewar Sahila ta mata shigo-shigo ba zurfi da kuma rubta. Ta kuma rubta. Momi ta nufi ɗakin ta ta ajiye jaka ta ciro layar da boka ya bata ta nufi ɗakin Alhaji.
Ta buɗe ta ɗauko filo ta yanka bakin kaɗan, sannan ta tura layar ta ɗinke bakin da allura da zare. Ta maida ta ajiye shi yadda ta gan shi, sannan ta fito daga ɗakin ta rufe. A ɓangaren Alhaji kuwa, tunda suka dawo wuce kamfaninsa domin rashin Safwan kar ya kawo mishi matsala. Bai dawo ba sai dare. Momi ta same shi a ɗakinsa ya kammala shirin bacci. Alhaji, na zo mu yi magana ne akan Safwan. Ka samu wanda zai riƙa kula da shi din ne? A'a, ni ban samu ba saboda hidimar kamfani na. Ɗazu ban samu sukuni ba sai na dawo gida. To shi kenan, tunda baka samu ba, ina ganin tun daga yarinyar nan Suhailat, me zai hana mu haɗa ta da direba ya kai ta asibitin? Sai ta riƙa kulawa da shi don na ga yarinya akwai ƙwazo. To in dai kin ga ba matsala, ta shirya gobe da safe direba sai ya kai ta. Da haka suka sauya hira. Da asuba Suhailat ta tashi ta sallah, sannan ta karatun Ƙur'ani. Bayan ta idar ta miƙe ta fito falo ta soma aiki kamar yadda ta saba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama, ta isa kicin ta fara tunanin me za ta girka. Dan bata gama ƙwarewa sosai a girki ba. Tana cikin nazari ta ji Momi na ƙwala mata kira, da sauri ta fito. Ta ganta a falo a zaune. Ina kwana, Momi? Lafiya lau Suhailat, ina so ki maza ki shirya, ga direba can yana jiran ki. Za ku wuce Kano wurin Safwan. Ki tafi da jakar kayanki saboda zama za ki yi a can. To Momi. Suhailat ta miƙe ta wuce ɗaki da sauri ta shirya, cikin ƙanƙanin lokaci ta fito ta samu Momi a falo. Momi, na gama shiryawa. To ga wannan kuɗin 15,000 ne, ki riƙe a hannunki saboda ko da za ki nemi abincin da kuma abin da kike buƙata. Suhailat ta amshi kuɗin ta yi godiya, sannan ta yi mata sallama. Ta fito ta samu direba cikin mota yana jiranta. Ta buɗe bayan motar ta saka jakar kayanta sannan ta zauna a gaba. Ta yi wa baba mai gadi sallama ya buɗe musu gate. Suka kama hanyar Kano. Haka Daɗi ya wayi gari da matsanancin ciwon kai wanda hakan ya haifar masa da zazzaɓi mai zafi. Momi ta ce masa su je asibiti amma ya ce a'a. Dole ta fita ta je wani kemis ta siyo mishi magani ta dawo ta bashi. Da ƙyar ya sha. Ita dai Momi ta san kwanan zancen don layar da boka ya bata ne ta soma aiki. Salma tun da ta fita kai boy makaranta ta wuce gidansu na unguwar Sarki ta ɗebo kayan sauran kayansu, sannan ta dawo gida ta shirya kayanta tsaf. Ta shiga ta yi wanka ta shirya sai gun club. Su Sahila sun iso Kano lafiya, da tambaya suka gane ɗakin Safwan. Wata nurse ce ta kai su gun likita, suka zauna a kujera mai fuskantar juna. Sai da ya gama rubuce-rubucensa kafin ya ɗago ya kalle su. Suka haɗa ido da Sahila. Dr. Bilal ya ji wani abu ya tsarga mishi a zuciya. Gaskiya yarinyar nan ta haɗu. Ya ambata a zuciyarsa. Direba ya gaishe Sahila, ita ma ta gaishe cikin siririyar muryarta mai daɗi. Take likita zuciyar shi ta shiga harba da sauri. Ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Sannan a nutse ya ce, ku ne kuka zo? Direba ya mishi bayanin komai, dakta ya kalli Sahila cikin ɗage gira. Yanzu a rasa mai jinyarsa sai wannan yarinya? Gaskiya ku koma da ita don ba za ta iya ba. Sahila ta maraice fuska kamar za ta yi kuka. Na Allah likita, ka yi haƙuri ka bar ni, wallahi zan iya, yayana ne shi. Likita, ka yi haƙuri, za ta iya, ka bar ta, cewar direba. Dakta ya yi shiru na 'yan wasu daƙiƙa sannan ya ce shikenan, ku tashi na kai ku gunshi. Duk suka miƙe suka ɗunguma zuwa ɗakin Safwan. Suna shiga Suhailat ta yi sallama. Su kan ba su yi sallama ba, kawai shiga suka yi. Likita ya toshe hanci da face mask. Direba ma ya toshe hanci da hankici don warin da Safwan yake yi. Suka ƙarasa gunsa. Suhailat ganin yadda Safwan ya koma sai ta zube a ƙasa ta fashe da kuka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Direba ba arziki ya fita da gudu don amai yake ji yana taso mishi. Likita ya kalli Suhailat. Kar ki damu, yayanki zai samu lafiya, sannan gaskiya ba za ki iya zama a kusa da shi ba saboda wari yake yi, kuma warin nashi ya yi yawa, kar ya haifar miki da wani ciwo. Ga ɗaki ta shi za ki riƙa zama a ciki. Suhailat ta ɗago jajayen idonta wanda suka face-face da hawaye. Ni ba na jin warin kwata-kwata, ƙamshi nake ji, kuma ba zan iya gudun yayana ba, ina nan tare da shi. Dan abin da ya kawo ni kenan. Likita ya girgiza kai alamar ya gamsu da bayaninta kuma ya yaba da kaifin tunaninta. Tunda za ki iya sai ki zauna ai. In kina buƙatar wani abu sai ki je ɗakin da kika gani ki faɗa min. In kuma ya farka ko wata matsala kika gani to ki zo ki sanar da ni. Suhailat ta ce mishi to. Sannan ya fita ya bata waje, ita ma fitowa ta ta samu direba. Ya bata jakar kayanta sannan suka yi sallama ya wuce.
Ta dawo ɗakin ta zauna a kujera kusa da gadon Safwan, ta yi tagumi tana tunani. Haka ce ta zama ta kasa taɓuka komai sai tunani. Can ta ji kiran sallah azahar, ta miƙe ta duba bayi ɗakin, ta shiga ta ɗauro alwala. Ta fito ta shimfiɗa ɗan kwalinta a ƙasa ta fara sallah. Tana cikin sallah likita ya shigo ɗakin da abinci take away ya siyo mata. Tsayawa ya a gefe har ta idar ta gaishe shi ya amsa. "'Yan mata, ya sunanki ne?" "Suhailat." "Wow, nice name. Ni sunana Dr. Bilal kuma ni ne wanda yake kula da ɗan uwanki. Ga abinci nan na kawo miki. Sannan ki faɗi duk abin da kike buƙata zan kawo miki. Dan Alhaji ya riga ya biya kuɗin komai." "To ina so a kawo min sallaya da buta, sannan da roba da sabulun wanka da soso da kuma tawul babba da ƙarami." "Insha Allahu anjima zan kawo miki su." "Na gode likita, Allah ya taimaka. Amma dan Allah me yake damun yayana?" "Me yasa kike son ji?" "Ina so na san matsalarsa ne, kuma ai ba damuwa ba ce don ka gaya min ko?" "I, ba damuwa ba ce, zan gaya miki tunda kin iya jajircewa kin ce za ki zauna da shi a haka." Ya dawo ya zauna a kujera yana fuskantar ta ya soma gaya mata abin da ke damun Safwan. Suhailat kuka take sosai amma mara sauti. Shi kanshi likitan ya yi da na sanin gaya mata don hankalin shi ya tashi yanda ya ga tana kuka. Haka ya dinga ba ta haƙuri yana lallashin ta. Cikin muryar kuka ta ce, "Na gode, don Allah kawo min har da Alƙur'ani." Ya ce to. Suka yi sallama ya wuce. Yana fita ta ƙara matsawa kusa da Safwan, hawaye na zuba a idonta. Ta fara tofa mishi addu'o'i. Ta ɗau lokaci mai tsawo tana yi masa, sannan ta jawo ledar take away ɗin ta buɗe ta fara ci saboda azababbiyar yunwar da ta dame ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.